Ƙasar Afirka ta Kudu na zargin Isra'ila da kisan ƙare dangi a yaƙin Gaza. Pretoria ta buƙaci kotun ƙasa da ƙasa da ta umarci Isra'ila ta dakatar da dukkanin ayyukan soja a Gaza, tare da dakatar da dukkanin wani ayyukan kisan ƙare dangi, zargin da Isra'ila ta ce babu tushe balle makama. Ƙasashen Afirka ta Kudu da Isra'ilan dukkaninsu biyu sun rattaba hannu akan wata yarjejeniyar kisan ƙare dangi a shekarar 1948. Wannan ya baiwa kotun ICJ ikon yanke hukunci akan takaddamar wannan yarjejeniyar. Tun bayan kaddamar da yaƙin Isra'ila akan Hamas, Afirka ta Kudu ta kasance mai sukar wannan lamirin. Domin fahimtar matsayin Afirka ta Kudu, yana da muhimmanci a fahimci muhimmin batu, wato wariyar launin fata da aka fi sani da apartheid. An kawo ƙarshen aƙidar rarrabuwar kawunan mutane na bambancin launin fata a Afirka ta Kudu a cikin shekarun 1994. Babban taron ƙasa na Afirka ta Kudu, wato ANC, ya kwatanta yadda Isra'ila ke mu'amala da Falasɗinawa a yammacin kogin Jordan da Gaza da cewar da wariyar launin fata. Amma tun a lokacin Isra'ila ta yi watsi da wannan ikirarin. Afirka ta Kudu ta yi gargaɗin gurfanar da 'yan ƙasarta da ke aikin soja Isra'ila tare da yin Allah wadai da harin bama-bamai da kayayyakin more rayuwa na fararen hula a yankin zirin Gaza. Tarayyar Turai da Amurka da kuma Jamus da sauran gwamnatoci sun amince da Hamas a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Afirka ta Kudu bata lamunci wannan ba. Ƙungiyoyi irin su Majalisar Wakilan Yahudawa ta Afirka ta Kudu sun yi Allah wadai da jerin manyan hare-haren ta'addanci da ƙungiyar Hamas ta kai a kudancin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023. Sun dage kan samar da ƙasashe biyu, ƙasar Falastinu mai cin gashin kanta wacce za ta zauna lafiya da Isra'ila. Shari'ar kisan kiyashi da ake yi wa Isra'ila a babban kotun Majalisar Ɗinkin Duniya na daga cikin yunkurin Afirka ta Kudu na ƙara matsin lamba akan Isra'ila. Daga ranar 11 ga watan Janairun 2024, kotun ƙasa da ƙasa za ta fara sauraron ƙarar. Hukunce-hukuncen kotuna na ƙarshe ne kuma ba tare da ɗaukaka ƙara ba, amma ba ta da hanyar aiwatar da su. Hukuncin da aka yanke wa Isra'ila zai iya cutar da sunanta a duniya kuma ya kafa misali na doka.